To a daidai lokacin da jami'an tsaron wannan ƙasa da kuma haɗin gwiwa da ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa suke ci gaba da yaba ma masu zanga-zanga na ƙin jinin ganin kasancewar sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa, a nan kuma za a iya cewa baya ta aihu. To a daidai lokacin da ake ganin zanga-zangar da ake gudanarwa a cikin wannan ƙasa tana tafiya lami lafiya, a nan kuma sai gashi an gano wani ayarin wasu matasa suna ƙone-ƙone a kan wasu manya-manyan titina na cikin wannan gari. Kamar da yadda kuke gani, tuni aka hango wasu guggan matasa suna ƙone-ƙonen tayoyi a kan wasu manya-manyan titina na cikin wannan gari na Yamai. Idan ba ku manta ba dai, tun a safiyar wannan rana aka fara wannan zanga-zanga, biyo bayan a sahalewa da kuma amincewa da hukumomin wannan ƙasa suka yi na a gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana ba tare da ƙona dukiyoyi ko kuma lalata dukiyoyin gwamnati ko kuma lalata dukiyar wasu mutane da basu ji basu gani ba, wanda hukumomin suka ba da a ƙa'idoji wanda ya kamata a ce an bi an gudanar da wannan zanga-zanga. To tuni dai a daidai wannan lokaci an hango wasu matasa sun fara ƙone-ƙone na tayoyi a wasu manya-manyan titina na cikin wannan gari na Yamai. To idan ba ku manta ba dai, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya hukumomin wannan ƙasa tun a baya suka hana a yi wannan zanga-zanga, kasancewar a yawancin zanga-zanga da ake yi a cikin wannan ƙasa tana zuwa da tarzoma, wata ma kuma kaga tana zuwa da asarar rayuka tare da lalata dukiyoyin jama'a, wanda su hukumomin hakan ya sanya suke ganin cewa ba za su bari a yi kowace irin zanga-zanga ba a cikin wannan ƙasa ma baki ɗaya. Wanda kuma bayan da aka kai ruwa rana tsakanin hukumomin wannan ƙasa da kuma ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyin ɗalibai na wannan ƙasa, wanda har sai da aka je gaban kotu, wanda daga bisani wata kotu a babban birnin Yamai ta ba da izini a je a yi wannan zanga-zanga, amma wannan zanga-zanga ta lumana, kuma aka ba da dokoki da kuma ƙa'idoji da ya kamata a bi kafin a gudanar da wannan zanga-zanga, kuma a hana ƙone-ƙone da kuma hana lalata dukiyoyin jama'a yana ɗaya daga cikin dalilai da kuma sharaɗa da ita wannan kotu ta gindaya kafin a gudanar da wannan zanga-zanga. To tun a safiyar wannan rana aka fara wannan zanga-zanga, kuma ƙungiyoyin fararen hula da kuma wasu daga cikin jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin shugabannin wannan ƙasa, yanda suka ga an fara gudanar da wannan zanga-zanga tun a wannan safiya suka fara yabawa. To sai dai a 'yan baya-bayan nan tuni ita wannan zanga-zanga ta fara canza salo, duba da yanda aka hango wasu matasa sun fara ƙone-ƙone akan wasu manya-manyan titina, wanda kuma ana ganin daga hakan ne idan hukumomi ba su yi maza sun takawa abin burki ba, hakan ka iya sa zanga-zangar ta canza salo, kana kuma ta koma wani salo na daban wanda ba a yi tunani ba. To tuni dai aka jibge jami'an tsaro tun a safiyar wannan rana, wanda ake ganin su ne za su sa ido akan wannan zanga-zanga. Duk da dai su ƙungiyoyin fararen hula wanda suke jagorantar wannan zanga-zanga da kuma su ƙungiyoyin ɗaliban da suka jagoranci wannan zanga-zanga sun ba wa hukumomi tabbacin cewa za a yi wannan zanga-zanga lami lafiya, kuma za su kiyaye dukkanin wasu a dokoki da ita wannan babbar kotu ta Yamai ta basu, sannan kuma za su yi ƙoƙarin tsawatarwa da dukkanin matasan da ya kamata a ce an kira ko kuma sun shigo cikin wannan zanga-zanga. To sai dai abin za a iya cewa yana ƙoƙarin ya ba da ya canza salo saɓanin abin da su a ƙungiyoyin fararen hulan da kuma jami'an tsaron suka yi tsammani. To tuni dai jami'an tsaro suka fara amfani da barkonon tsohuwa wajen ganin sun hana wannan zanga-zanga, ko kuma a ce sun daƙile wannan zanga-zanga tare da tarwatsa wannan matasa da suke ƙoƙarin ƙone-ƙonen tayoyi a cikin wannan manya-manyan titina na nan Yamai. Kamar dai yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, idan kuka lura sosai za ku ga an fara ƙone-ƙonen tayoyi, ko kuma a ci gashi nan ana ƙona tayoyi a wasu daga cikin manya-manyan titina na wannan ƙasa, wanda kuma ana ganin hakan shine idan har hukumomi suka zuba ido suka janye kafofinsu, to fa wannan zanga-zanga daga zanga-zangar lumana tana iya rikidewa ta koma zuwa tarzoma, wanda kuma ake ganin hakan ka iya kawo asarar dukiyoyi da ma kuma asarar rayuka tare da lalata dukiyar wasu mutane Wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To kawo yanzu dai ana nan ana ci gaba da wannan zanga-zanga, wanda kuma ita wannan zanga-zanga har yanzu ba a tabbatar da lokacin da za a ce ita wannan zanga-zanga an gama yin ta ba a faɗin wannan gari na Yamai. Duk da cewa a wasu sun ba da rahoton cewa akwai manyan birane da dama da ake da su a cikin wannan ƙasa, wanda ake ganin a can ma za a ƙaddamar da wannan zanga-zanga wanda ta somo asali daga nan babban birnin Yamai.